إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar 16, safiyar Alhamis kenan. Alhamis kuma yau? To, lokaci ya tafi. Safiyar Alhamis 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 5 ga watan uku shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 131 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadis makaranta ce da Malam Albani ya gina don manufofin da awarsa, da fatan Allah yi da nufi. Allah gafarta malamu, kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa kuma mu kare lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Kafin nan ga tambayoyi haka za mu ringa takaita saboda tambayoyin suna ɗan ci mana lokaci da yawa. Wannan cewa ta, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ƙara malam lafiya da albarkar rayuwa, amin. Ta taku kuma gaba ɗaya. Ta ce mace ce take da cikin wata 7, to za a fitar da zakkar kono da na ɗan cikin nata? Ɗan cikin nata? Eh, an samu magabata suna haka gaskiya, kamar sai na Uthman bin Affan yana fitarwa har ɗan ciki. Da haka in ta fita tana da magabaci babu laifi gaskiya. Kuma shikenan mutum ya haka ya kuɓa cewa duk saɓanin malamai za a fitar ko ba za a fitar ɗin ba. Allah samu dace. Mace ce ta yi barin cikin sati 5, yaya hukuncin azuminta da sallarta, kuma za ta yi wankan tsarki? Haka ne, idan mace ta yi bari ko wata ɗaya ko sati nawa ne, idan ta yi bari to jinin da ya biyo baya to jini ne na biki. Kun fahimta? Jinin biki ne. To duk hukuncin da jinin biki ke ɗauka shi ma shi ke ɗauka. Za ta aje azumi, za ta aje sallah, kuma in ya tsaya za ta yi wanka. Allah samu dace. Wannan ma kaga su tambayoyin da masu tafi sun iya tambaya direct kawai ake tafiya. Wacce assalamu alaikum, da fatan malam ya tashi lafiya. Yali Allah sa albarka, amin. Don Allah malam, ina neman addu'o'inku ne, ina neman aiki amma har yanzu ban samu ba. Don Allah ku taya ni da addu'o'i, ina da buƙata aikin wallahi. To wannan addu'a take nema a gare mu da ku gaba ɗaya, aiki take nema ruwa a jallo kuma har yanzu bata samu ba. To idan aikin shine ya zama maslaha a gare ki, ya Allah, wannan bai Allah idan samun aikin shine maslahar rayuwarta, Allah Allah ka sauri, Allah ka bata aikin cin sauri, Allah ka mata aikin da zai dace da cikin sauri. Ko ba shi ba ne, Allah ka fi mu sani, kai mai raha ne, ka bata abin da zai fi wannan aikin da take nema. Wannan ce malam don ta ce wa malam, don Allah kai mun ƙarin bayani akan askin ƴa mace.
Don na ji karatun Malam Daurawa yana cewa mace ko jaririya ce haramun ne a yi mata aski. Allah ya saka da alkhairi. Da to shi ya sani, sai ya faɗi dalilan da ya faɗi haka, ko ba haka ba? Da mewa ya faɗa muku dalili, amma mu dalilin muna cewa idan dai jaririya ce, jaririya ba yarinya ba, to hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce ranar 7 duk wanda almauludu annabi ya faɗa, abin da aka haifa, ba alwalad aka ce ba. Allah ya ce, annabi ya ce duk wanda aka haifa ranar bakwai, kamar bature ce maka child, kalmar child me take nufi? Mace da namiji suna ciki, ko ba haka ba? Ka ga shawara da ce son ko kuma daughter ko yawwa, ko kuma mene, son ko kuma daughter ko kuma, to irin wannan shine maulud. Duk wanda aka haifa inda yaro ne, to annabi ya ce a yanka mai rago. To me yasa ba zai ce ba a yanka yarinya rago ranar 7 ba ita ba? Ba za a yi kaza ba. Annabi ya lissafo wasu abubuwa cikin hadisi. Malam Nasiruddin Albani na tattauna matsalar cikin littafinsa Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Ina fatan fahimci wannan abun da wannan malam mai suna Ibn Qayyim al-Jawziyya. Da haka za a yarinya aski in dai jarira ce ranar 7 ga wata, a yi mata kaciya kuma. Da wasu ma suna ce ba za a kaciya ba, to duka ya zo a cikin sunnan manzon Allah. Wannan kawai wani duniyanci ne yake so ɗauki mutane sai a ce a bari a yi gayu a yi wane ne. Kuma ina jin watakila ma yana da 'ya'ya shi ma dole. Sannan an haifa mashi ya tashi yana gani. Duk wanda aka ba dukkan kuna an maku aski. Wanda Allah azurta da gashinta tana da gashinta, wanda ba ta da gashi ko an ki aske ko an ki askewan sai ya kaɓe wannan gashin. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ko gaya mana gaskiya. Ita mace mai gashi mai gashin ce, ko an aske sai ya mene? To mara gashin ban an bata da shi fa, duk ya kakkaɓe wannan gashin gaba ɗaya. Kun fahimta? Kuma ɗa'a ga manzon Allah ma ai zai kawo albarka a cikin rayuwa. Annabi ya ce aske, kai kuma kana an aske an cire mata gayu. Duk hujja kina ce ai gashi ado ne ga mace. To gashi ado ne ga mace wannan fahimta ce kawai. Amma annabi ya ce a aske gashi, kuma lafazin ya shafi ya mace ya shafi ɗa namiji. Da haka wannan magana kun ji dai hadisi na manzon Allah cewa a aske gashin ya mace, a mata kaciya, a yanka mata suna, a ambaci sunanta, da dai da hadisin ambaci abubuwan da ake wa yaro ranar 7 ga wata. Allah ka samu dace. Ko? Wannan kunci, assalamu alaikum malam, dan Allah menene hukuncin amfani da counter wajen zikiri? Gaskiya ba daidai ba ne. Kun fahimta? Abinda annabi ya karantar da zikiri, abinda ake zikiri dai ba wa irin wancan da ake dukan ƙirji ake magana ba, ko kaman tasbihi in an yi salloli, ko kuma mutum ya sa kansa wani adadin tasbihi ko takabiri ko istighfar da zai ringa ya sa kansa. To wannan babu laifi. Da kanki zaki ce ka bari da aka yi sallah asuba zan la ilaha illallah kafa 100, ina fatan fahimta, ko kafa 1000, ko zan salatin manzan Allah kafa 1000 lokaci kaza, ko kafa 100 kaza, ko kafa 10, ko kafa kaza. Kun fahimta? In kai kasa kanka ko wanda annabi zo da shi duk bayan sallah kafa 33 kuɗin nan ko kafa 25 biyar, to ana ƙirga ne da yan yatsun hannu. Manzan Allah aka samu mata ya ce ya mata ku ringa yin tasbih ambatan Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma za ku yi tasbihi ku ƙirga da yan yatsun hannunku ne, ku ƙirga da yan yatsun hannu da kuma sama anamil ƙarshen hannu, ku ringa ƙirga da ƙarshen hannunku ne. Annabi ya ce abin da ya sa ni ce muku haka saboda waɗannan yan yatsu da su ne za su yi magana ranar alkiyama. To kaga annabi ya fito ƙar ya faɗi mene? Idan za a yi tasbihi a yi da yan yatsu, ko ya ce dalili shine da su za a yi magana ranar alkiyama. Amma duk wanda zo ce zai ce ai a hanya ce ta abu ne na sauƙaƙe abubuwa kaza da kaza kaza, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma hadisan da ake zuwa kafa hujja ce Zuwairiya ta tara tsakuwa, Abu Huraira da har cewa suke dan ƙarya wa Abu Huraira wai yana da buhun carbi. Ƙarya ne, Abu Huraira bai san wani abu carbi ba a rayuwarsa. Da haka zance mafi nagarta a cikin maganin malamai shine carbin nan dai bid'a ne.
Ina fatan fahimta. Haka suka shigar da counter ɗin shi ma. Da haka abin da ya dace da mutum shine ƙoƙari da hannunsa. Kuma duk mun sai ce maka yana mantuwa, ko ba haka ba? Zai ce yana manta. Malamai suka ce to in yanzu ƙirga kuɗi ko bai mantuwa, in kuɗi da ƙirga ba zai manta ba. Sannan mu ɗin da duk mun riƙe carbin nan, amma da muka ji bai dace da karantar manzo Allah dun watsi da shi, kuma duk abin za mu da ƴan yatsun muke. Kai ma an kasa kanka haka zaka yi. Allah san fahimta. Sannan ga wani bala'i da ya danno mutane wanda har waɗanda suka ce ai carbi ɗin irin su Ibn Hajar al-Asqalani, har su sai suka tsawatar cewa amma abin in zai zama a ɓoye. Ba ga mutum shikenan sai ga mutum ta dan sa wani abu a nan, ba shine counter din ba, a dan yatsa ana wani ana ta magana ana haka, wai ta zakiru ce ita ma nan. Ko ba haka ake yi ba? Kuna magana ta mimimi da baki, duk wannan alamar ya ce, alamar ƙarya ce, ba Allah aka nufa ba. Wani kuma sai kaga ya kawo manya-manya kenan, sai a kawo wani katon carbi sai a naɗa shi a hannu. Me kake, me yasa ba zai shiga aljihu ne? Dan me in ba zai shiga, me yasa ka nemi katoto? Shin da kirgar da katon carbi zai da wani ƙaramin carbi, me bambancin su? Shi girman carbi yana da wani fa'ida ne? Yana da wani wata karama ne ko mene? Dan me zaka nemi katon da bai shiga aljihunka ba? To amma ko da zai shigan, saboda akwai riya, akwai nuna mutane mu na Allah ne, muna ambatan Allah, jama'a ga muku ga masu ambatan Allah, sai a zo sai a rarrataya a hannu, sai ga ana tafiya malam. Wani kuma da yafi wannan ma ba mai ratawa ba, sai gan shi da hannu yana tafiya. Kuna ta magana kuma yana yi na ja, ana ta magana kuma yana yi na jin abin shi. Ana haka ko ba haka? Wannan duk ya ce ƙarya ce. Ma ja'ala Allahu li basharin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa ɗan adam zuciya biyu ba. Kana zikirin Allah sannan kuma kana mene? Kana tasbihi, kana fira kuma. Ƙarya ne. Wa kullu mashghulun la yushaggalu. Bayan za a yi wani abu ya shiga ba a haɗa shi da wani abu gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. A ce kana sallah kuma kana kasuwanci, zai yiwu? Dole za a yi ko dai sallah ko kasuwanci. To fira kake ko zikiri, ɗaya ne dole zai faru. To kun ga irin matsalolin suka fito a ciki. Wani ma sai nuna maka carbi, ya ce maka wannan carbin in dai akwai shi a duniya, wallahi mu ƙarfin kafarai. Carbi? Ku ga ƙarfin kafarai ina? Ga suna ta kashe mutane. Ku ne ma matsalar, ku jefar da carbin nan, ku karanta aya da hadisi, ku buɗo ilmomi da ka ciki na imani, ku yi imani, na aiki ku aiki, gwamba ku fi ƙarfin kafarai ba. Sai a tambaye ka da me annabi da sahabbai suka fi ƙarfin kafarai? Da carbi? To hanyar ka ta faɗi. In dai annabi sahabbai ba carbi suka riƙe ba suka ci nasara, kai kuma ka zo ka ce mana carbi za mu riƙe, mutum ce ƙarya kake. Hanyar annabi ita za mu bi ta sabansa. Su ko annabi da sahabbai karatun Qur'ani, karatun hadisi, nemo ma'anoni, aiki da su, kira zuwa a kansu, da shi suka ci nasara. Ina fatan fahimci wannan abun. Na sha wani ce wallahi ina da wannan abun, wallahi mun fi ƙarfin ka. Ce Allah gafara, ba abun da ku iya mana. Ga wani duk mun ce mun ta shehunan ku da waliyan ku, mun ce ƙarya suke, ba sa ba da aljanna, ba sa gafara, kun kasa mana komai. Ina fatan fahimci wannan abun. Ga manyan malamu ne sai shiga lafta laftan motoci suke, malam kun kasa ƙwace masu, kuma sun ce shehunan naku ƙarya suke yi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So a gurje ai haƙuri. Wannan shine gaskiya. Tasbihi ya ke ƴan uwa musulmi, ko da wasu ce ya halasta, sai aka ce miki ga manzon Allah abin da ya ce a yi da hannu. Idan kina da hankali ya kamata ki kyakkyawan zaɓi. Me kyakkyawan zaɓi a nan wajen? Yi da hannun ko kuwa abin da malamai suka ce? Yi da hannun shine zaɓi na gari. Allah ka samu dace. To idan mu amanta ba, a jiya a wannan sura mai albarka mun fara bayanai game da kissar Annabi Nuhu alaihi salam, wadda wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance Allah ya fara buɗe mana ita ne da bayani akan abin da ya shafi tauhidi. Ko malam zaka iya ƙara karanta mun don mu tashi akan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
فإذا استويت
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Na'am. Allah ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Lalle mun aiki annabi Nuhu zuwa ga danginsa, da ya je ce da su, fa qala ce ya qaumi, ya ku dangi, ibudullaha, ku bauta Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku don abota abun bauta in ba shi Allah din shi kadai ba. Afala tattaquna, shin ku ba ku jin tsoro ne idan kuka bauta wani ba shi bai fushi da kanku, abin da zai biyo baya, ba ku jin tsoron haka? Faqala al mala'u, sai manya manya a gari suka ce, su ne al mala'u. Muka ce mala'u ya haɗa jins, ba jinsi ne guda ɗaya ba. Mala'u su ne suwa? Masu mulkin gari, masu kuɗin gari, masu influence a cikin gari, su ake cewa mala'u. Zaka suna da haɗuwa, suna saboda suna da common abin nan, suna da wani abu da ke suke karewa su duka suna karewa, shine su tattaka talakawa su ƙara ƙarfi. Da haka mala'u sai suka mitin, sai suka ce kai, wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, mala'u da suka kafirce a cikin jama'a sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, wannan ba kowa ba ne face dan adam irin ku, ba kowa ba ne face dan adam irin ku. Ba suke so aiko musu, ina fatan fahimta. Illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum, so ke ɗaukaka akan ku, so ke samu ta falala, ya samu maziya, ya samu faɗa aji akan ku, ya zama shi ke faɗa aji kawai. Walau sha Allah, idan da Allah ya so abauta masa, shi walau sha Allah an yi Ubada, da Allah ya so abauta masa ai la anzala mala'ikatan, da sai ko mala'ika, shi su mala'ikun zo su yi wa'azin su ga mana Allah ya ce kaza. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalina, wannan ma ba mu taɓa jin wani labarin ba, iyaye da kakanni ba a taɓa irin wannan magana ba, a ce wani mutum kawai zo ce Allah ya aiko shi. Wannan ita ce amsar da mala'u suka faɗawa annabi Nuhu a karan farko. Suka jefe shi da abubuwa kala-kala. Abu na farko suka jefe shi da mene? Cewa bashar ne, ɗan adam ne, da haka ɗan adam bai kamata ya zama wa'azi ba. To wannan cikin suran Qur'ani Allah ya maimaita cewa a inda a ce a bayan ƙasa law kana fil ardi mala'ikatin yamshuna mutma'innina lanazzalna minal mala'ikati minas sama'i malakan rasula. Allah ce da a ce mala'iku ne ke yawo a bayan ƙasa, ai da sai mu sauka masu da mala'ika ɗan aiki. Amma ku mutane ne, ta za mu aiko muku da mala'ika? Ta ya wannan interaction ɗin zai gudana? Inda aiko da mala'ika musu ce mene? Mu ba ma gane magana mala'ika. Haka za su ce.
Allah ce to da mala'iku ne a ban ƙasa sai mu aiko musu. A wata al'am kuma Allah ke cewa to ai in ma da za mu aiko mala'ikan ma fa, shi ma mala'ikan da sai mu sanya zama lallaba, sai mu juya shi ma zama mutum. Ko da Jibril za a aiko dole sai Allah mai da shi mutum dan a ji daɗin mu'amala da shi da magana da shi. Dan Allah ka ji kaddara yau a ce za ka ringa mu'amala da saniya, a ce ita ce annabiya, ta ya za a wannan abun? Kaga abun bambara kwai kenan. To a hikima Allah sai sa annabawa zama daga jinsin waɗanda aka aiko mana, su ne mutane. Ina fatan fahimta. Don haka in ƙwallo da kyau kenan, wannan ba wani abu ya suka jefe shi ɗan adam ba sai girman kai. Abin gaba zai bayyana maka girman kai ne kawai. Don suka ce mene? Yuridu an yi tafaddal alaikum, so yake kawai samun falala. Ashe kenan abin da hana su fi ji kenan shine kada wanda suka rena ya zama shi ke faɗa a bi kuma a ji abin zai faɗa dole. Domin ma'anar ka'ida da annabi shine ka bashi kai bori ya hau, ka miƙa kanka gaba ɗaya sai inda ka ce ka yi. Shi sa ko ga mu 'yan salafiya, in ka ji hadisi ana cewa to wannan hadisin zai yi aiki da shi kuwa, to ba a wajen 'yan salafiya ba ne. Inda ka ji ana cewa tantama wannan hadisin za a aiki da shi, to ba wajen 'yan salafiya ba ne. Amma mu inda hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah, in saƙo ne annabi zo da shi, wallahi mu mun yadda ka'in da nan, sai dai in abin ya fi ƙarfin mu, amma mun yadda za mu yi aiki da shi. Ina fatan fahimta. Shi yasa mu makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya, duk wata sunna ta manzon Allah in ka zo sai ka auta da baka da hauki a nan wajen. Ko da abin da mutane ke kyama suka kama zai mu ana yi a nan wajen. Shi yasa aka ta tabuza da malamu Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, da mu kuma da muke ba sa muna tashi. Ba fata mu ci abin nan. Muka zo ana sallah ana sakin hannu yarab, muka ce annabi riƙe hannu yake, haka ya ce kuma haka yake yi, haka dukkan annaba ke za su sallah riƙe hannun suke yi. Wasu ka ce to ai Maluku bai ansa ba, a Malikiya babu, in aka yi haka za a huta kenan, akwai alamar gajiya. Muka ce ko ka jiyo mu da annabi ya ce a riƙe, to ba ruwan mu, kai ka san hutu ne ko ba hutu ne? To in annabi ya ce a kwance za a sallah ma ina ruwanka? Tsakanin da Allah ban kai da annabi gaskiya ne. In ya ce to an ga kwanta ya sallah, ba kwanta annabi ya ce a kwanta ba in baka da lafiya, ina ruwanka? Aka yi ta kaya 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 har muka ka da su. Yanzu aka yadda har yan Jos ɗin ma daga baya sun yadda ito in mutum na buƙata ya iya sawa, amma dai a yadda Maluku kuma yana da hujja kuma bai da hujja. Ina fatan fahimta. Da Allah ya ce annabi ya ce a ciki, haka aka taunan ta babata da mu a wajen akan wani abu. Muka zo aka zo aka ana jisatun israha, aka yi ta rikici a wannan abin shi ma. Muka ce sai an kawo mana inda annabi ce ka aiko kuma bai ba, akwai da inda ya tura wannan abin. Ga dai hadisi kin Bukhari, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ga sanan annabi yana jinsatul israha, shine in ya taso zama kafin ya tashi sai ya dan zama jim sannan ya miƙe. Aka ce wai sai da annabi ya tsufa sannan yake wannan abu. Eh, wasu da sun ce ƙarya ne ma, a wasu suka ce ƙarya ne. Ina cewa wani malami ya rasu, wani malami ya koya mana tafsiri da Hayatul Islam da kuma Kaba'ir, Allah ji kanshi da rahama, ba sai na ambaci sunan shi ba. To da aka zo malam, aka zo aka fara tarkatarkar nan, aka zo sai zo aka ce to a tattauna. Muka zo da Bukhari, da shi ya ce babu, aka buɗe Bukhari ga inda Abu Amr bin Salma in annabi zai tashi idza kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta sai qaida. Bukhari babu ya kulla abin har wurare guda na a cikin Bukhari. Da ya buɗe littafin ya kalla ga karatun sai ce kai, wannan littafin Yahuda suka rubuta shi. Wallahi malamin sunna kuma garin nan malam. Ina fatan fahimta. Allah sarki, wanda ya jagorance mu a lokacin shine Malam Nasiru Mahmud, shi ma malamin mu ne, hafizahullahu ta'ala. Sai ce to amma malam kai ne malamin fa kana kanta da mu hadisan nan, kuma ka zo ka ce Buhari Yahuda suka tura shi, to malam lalle da alama baka san hadisin manzon Allah ba. A aha, ya ce ni Nasiru ni in je jami'a in karanta digiri ABU ta ce na iya, ka ce ban iya ilimin hadisi ba. Aka yi dan hayaniya dai nan wajen. Daga baya dai malam da ya gane ya yi kuskure a cikin lamarin. To haka aka yi ta wannan abin. Muka zo muka karanta annabi yana sallar da takalminsa. Muka zo muka ringa sallar mu da takalmi saboda annabi ya ce a yi. Annabi cewa ku ringa saba Yahuda Nasara, ku ringa sallar takalmi, su ba sa sallar takalmi. Annabi cewa a saba Yahuda Nasara an ringa sallar takalmi.
Muka zo muna yi, mutane suka ga kyama har dan ba an yi rikita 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 da rikici yawa ne. Malam Albani ce to ku tsaya, ku daina zuwa masallacin su kuna sallah takalmi. Idan Allah ya ba mu namu sai shi yasa sai ga mutum ya shigo takalmi na wajen ga kafe ɗin mai tsada ya wuce, ba bai jin komai ba, kuma zai ce mishi dan me kai na annabi ya ce domin mu wannan suna tafi wannan kafe ɗin a wajen mu, tafi wannan kafe ɗin, tafi wannan tiles ɗin. Tabbatar da wannan sunna an ga aiki da ita. In an tambaya mun ce a duba Abu Dauda, a duba Tirmizi, a duba Bukhari, a duba Anas ya rawato, Abu wani ya rawato, ya fi mana wannan kafet ɗin wallahi. Tabbatar da sunna kwara ɗaya. To kafet ɗin mene? Wasu gabace ita kafet ɗin tana sa an shi sallah ne? Ko za ta sa in ba ta za a ce sallah ba ta ansu ba? Tana ƙara lada ne an yi sallah a kanta? Ku ba na amsa. Tun aka yi sallah takalmi fa akwai ƙarin lada, akwai ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. So alamar yadda da annabi annabi ne to shine ba da kai bori hau gaba ɗaya. Ku duba daga cikin mizar da Abubakar ya samu, sai na Abubakar shine iya sallama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai annabi ya faɗa to Abubakar shikenan an yi an gama. Shi sa da aka zo sulhun Hudaybiya, ƙyas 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 ƙyas, aka zo aka ce haza ma salaha Suhail bin Amrin, sai ce mene? Muhammad bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka Ali ya rubuta. Suhail bin sai ce ba mai da wannan ba, inda mai da Rasulullahi da ba mai yaƙe shi ba. Sunan shi zaka sa zalla, sunan shi Muhammadu dan Abdullahi. Ali ya ce wallahi ba zan goge nan ba, sai dai a yaƙi akan wannan abun. Annabi ya ce Aliyu ka goge, ya ce ya Rasulullahi sunanka ina ba zai gogo ba. Annabi ya ce ka goge, na ce amma in ka ƙi wataran kai ma za ka faɗa cikin wani yanayi irin wannan ko wanda ya fi shi. Nuna min wajen, aka nuna manzon Allah, annabi ya goge wajen. Na annabi ya karatu da rubutu ba, annabi ya goge wajen. Umar ta zo ce ya Rasulullahi, a jahiliya ba mu ɗauki iskanci da ƙasƙanci ba, can da muna bautar gumaka, yanzu muna bauta Allah mahaliccinmu, wasu su wulaƙanta mu, an sa sharɗi kaza, an sa sharɗin cin mutunci kaza, an sa kaza, ina fatan fahimta. Abubakar ya ce kai ba ka da shi manzon Allah ba? Ce eh na da manzon Allah. Ce na ruwanka, ilzam garza rasulullah, ka bi abin da ya ce kawai shikenan. Ai wahayi ake mashi, kai kuma ba a maka wahayi. Ce to na ji sharra, amma ga maka muna gani a ce ba za mu shiga ba, ai wallahi ta rikice. Abubakar ce kai ka saurara, manzon Allah ya ce da kai kaza. To ai annabi ya ce dama ya mafarkin mun shiga maka, to ina magana farki? Ya ce annabi ya ce maka yau wannan shekara ko ba ka jira man za ka gani. Sai da shekara ta kewayo duk hikimar manzon Allah ta bayyana, sai da Umar ya kama goshin Abubakar mai kis, ce kafi mu sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka da manzon Allah ya rasu, wa'annan tsayawa akan karantawa manzon Allah ya taimaki Abubakar, da kuma har yanzu muna cin gajiya wani abin da Abubakar ya yi. Dan da tun a lokacin ba a san fauda da za a samu ba, rudani. Don Abubakar bayar so manzon Allah, wannan ya ce Abubakar bai mutu, manzon Allah bai rasu ba, in ji wa ne? In ji Umar. Ya ma zara takobi ne, duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu to shi zai fara zuwa kabari. Ga takobi zarariya, kuma an jingun jingun, wasu kuma su ba sani gaskiya ne ya rasun bai rasun ba, wasu su ruɗe. Ga yanan dai an jingun jingun, a zahiri dai alama kamar duk ba sai da ya rasu ba. Sai da Abubakar yana can anguwa shi sallah asuba, da ya je gaida manzon Allah ya tafi can, aka je aka sami aka ce Abubakar ka zo fa gari ya rikice, an ce ana cewa annabi ya rasu ko bai rasu ba. Abubakar ya taho da sauri, yana zuwa shigo masallaci, shige gida, ya je ɗakin ƴar shi na Aisha, ya duba manzon Allah a kwance, ya bincika irin ilimin sa na kimiyya gane mutuwa, ya tabbatar da manzon Allah ya mutu. Tofa ko in ce manzon Allah ya rasu, amma duk in an ce ya mutu ma dai larabci ne ba wannan ba ne, sai dai ladabin Bahaushe sai cewa ne ya rasu. Ina fatan fahimta. Ya sumbanci manzon Allah, ya kuka, ya kuka, domin shi ya tabbatar da manzon Allah din ya rasu. Ya share hawa ya fito fili, ce to jama'a ga bayani. Umar kai zauna tukuna. Umar ya banza da shi. Umar zauna. Umar ya banza da Abubakar. Mutane duk suka daina kallon Umar, da shi kaɗai ake kallo za ta kwabi, saboda dama shugaban nasu bayan manzon Allah shine Abubakar din.
Suka dawo ɓangaren Abubakar suna kallon shi. Ce jama'a, eh, to ku sani fa duk wanda yake bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa inna Muhammadan qad mata. Manzon Allah ya rasu. Wannan sun ji duka. Ko da ziyara sun kunna bidiyon wannan tarihi sai na Umar, ana zuwa sai ce me har yau in ka ji abin sai ka ji abin ya daki zuciyarka. Haka ne ko ba haka ba? Sun yi ƙoƙari fa sahabbai ma fa ɗaukan wannan ne ba ƙaramin ƙoƙari ba ne fa. Kana tare da manzon Allah ka rasa shi. Malam Albani da ya rasa, ai mun daɗe ban ko kiran sallah Abu Amar muka yi sai mun fashe da kuka. Kiran sallah kawai. Ballantana mu ba hanya nan wajen. Akwai wanda suka daina bin hanya tsakanin mu a nan wajen. Wannan titin da aka yi wannan ta'addanci din. Wani ma ba zai iya kunna karatun malaji ba. To ina kuma da suke zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a barrun nasi. Abubakar ce to wanda ke bauta manzon Allah, annabi ya rasu fa. Wa man kana abudullah fa inna Allah hayyu la yamutu. Wanda ke bautan Allah, Allah yana nan da rai fa, ba mutuwa yake ba Allah. To ka kaman an ce to ina dalilin ka, sai ya fara jawo ayoyi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Muhammadu ba kowa ba ne face manzo. Manzanni da yawa sun zo sun mutu su ma. To shi ma din idan ya rasu shikenan sai ku dai fasa addini. Wanda ya fasa ba zai cutar da Allah ba, amma wanda suka dage Allah ya saka masa alkhairi. Shikenan kawai yayi salati yayi abin nan, shikenan sai abu takwabin Umar ta faɗi. To shine fa kowa sai fara kuka, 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 gari, mata, yara, gaba ɗaya duk gari rikice. Duk inda ka bi sai ka ji ana kanta wannan ayar. Gashi duk sun haddace ta, ba su gane karatun ba sai shi dattijan malamin nan, shi da sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Aka ce fa ka annan nasa lam yakunu ya'rifuna anna Allah anzala aya. Kai ka ce mutane ba san an saukar da aya ba sai lokacin. To abubuwan da manzo Allah ya tsara kafin ya rasu, tafiyar jihadin Usama, tafiyar kaza da kaza da kaza, aka nemi a canza. Abubakar ya ce wallahi ba za a canza ba, duk abin da manzo Allah ya ginda ɗin haka za a yi. Suka kawo hikimomi da basirarsu, kuma mutanen kirki ne, irin sa Umar din, Abdurrahman dan Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair bin Awwam, Usman bin Affan. Suka haɗa kan cewa Abubakar ya canza wasu abubuwa saboda wasu abubuwa da suke tunani. Yanzu in an kwashe sojoji Usama an tura su yaƙi can ƙasashen Sham, mu a nan gashi wasu sun yi ridda za su kawo mana hari, ya za mu kare kanmu? Don haka ba wai an fasa ba ne, amma Abubakar ka ɗan bari mu gama da abokan gaba na kusa tukuna, sannan sai a wancan abun. Abubakar ce wallahi ba za a kwance tutar nan ba tun da annabi ya ce za a fita, to sai an fitan kuwa. Aka yi gumurzun bayani, ya ce wallahi sai an tafi, kuma shine shugaba. Suka ce to yanzu mun yadda za ka fita, za a fita din, to amma dai a canza soja, a canza kwamanda, a sa wani gwarzon soja, tunda a yaƙin farko an gashe mana gwarazan sojoji guda uku, an kashe Jafar, an kashe abun nan
Abdullahi bin Rawaha,
Abad bin Rawaha, sai Zaid bin Harisa, duk an kashe su. To yanzu wannan dan yaro dan shekara 16 ina zai iya wannan yaƙin? A samu kamar Khalid ko Anas ibn Malik, abin nan wannan Bara'u bin Malik da sauran su sun iya yaki sosai. Abubakar ce wallahi ba za a canza maganar manzo Allah ba, shi manzo Allah ya naɗa ba, to ko dan shekara nawa shi zai tafi. Sai gumurzuwa na ya ce dole sai an yi. Ai suna tafiya sai albarkacin sunna ya bayyana. Duk waɗanda suke shirin kawo musulunci hari, tiriyan tiriyan ana tafiya ana tafiya, da sun ga wannan rundunar ta wuce, ƙura ta buɗe, sai Allah ya sa tsoro cikin zukatan wanda suke shirin kawo hari a Madina din. Allah sa kun fahimta. Albarkacin bin sunna duk sai tsoro ya fara kama Larabawa gaba ɗaya. Ce waɗannan mutanen akwai abin suka taka, amma ba ka bai daga mutum annabinsu ko sati bai ba ce ga sojoji sun fita yaƙi, aljanu ne su. Aka zo aka fita, aka je aka ciwo nasara, aka abin nan. To ma'anar in ka ce ka yadda wani manzo ne, to shine waɗannan mutanen malu suka fahimta. In ka ce wani manzo, ka yadda annabin Allah ne fa, to shikenan kai duk wani mukami naka ya sauka, duk wani girma naka ka ajiye, shine babba. Sai ce ridu an yi tafaddal alaina. To amma annabi Nuhu so yake samu falala a kansu? A'a, ya zo ya isar da saƙon Allah ne. To lazimin haka kuma dole zama shi ake bi, kuma haka ɗin rahama ce daga Allah a gare mu. Allah samu dace. Wa qala al malu min wa qala al kafaru min qabli ma hada illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum.
Walau sha Allah, suka ce da Allah so sai ya saukar da mala'ika. Mun bayanin cewa hikimar saukar da ɗan adam shine dan mu samu daɗin mu'amala da shi. Suka ce ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalina, suka ce ba taɓa jin wannan labarin ba a iyaye da suka gabata. Wannan shi ma duk ba hujja ba ne na kin an san manzanci. In huwa illa rajul bihi jinna, suka ce ba wani mutum ba ne shi face mutum da akwai hauka tare da shi. Bihi jinnatu, suka ce wa akwai hauka tare da shi. Fatarabbasu bihi hatta, ku jira shi, shine tarabbus, ku jira, ku yi tsimayi, ku sa ido a kansa, hatta hin, har zuwa wani lokaci zai bayyana muku abin da muke faɗa. Qala rabbi ansurni bima kadzabun. Annabi Nuhu da ya wa'azi wa'azi sai ce to ya Allah ka taimake ni saboda ƙaryatan da suka yi, saboda ƙaryatan da suka yi, Allah ka taimake ni. To a ina annabi wannan addu'a din? Ba farkon wa'azin shi ba, ba wai daga zuwa ce masu ibudullah malakum ilahin gairi suka ƙaryata ne masa ba, sai da aka shekara 50,000. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000 yana masu wa'azi, wa'azi da safe, wa'azi da rana. Wa inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai wa inna ma wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum jalu asabi'an fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Hakan ga masu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum idha wa yamlidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. To malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Haka fa tayi ya tauna wa'azin. Aka ce ya kira su inni kullama da autum, duk sanda na kafa lasifika ina wa'azi, ja'alu asabi'an fi azanim, sai kaga suna sa hannu wai kan masu ji. Mutum zai wuce wajen masallaci na ko inda nake wa'azi, sai mutum sai ya sa abin nan, sai ya kawo riga irin hulan nan, sai ya rufe kanshi, ba zai kalle ni ba, zai ji ba, saboda bala'in kafirci. Mala ya ce na bayyana da wa'azi, na bi su gida-gida, na ɓoye, na yi juye, na yi ikima kaza ɗin na yi, kuma na je masu ce masu ku roƙi gafara Ubangijinku, don mai gafara ne zai sauka muku da ruwa, zai ba ku ‘ya'ya, zai ba ku dukiya, zai maku kaza, me zafi haka. Amma ba abin da ya faru sai izgilanci ma tsakaninsa da shi da wulaƙanci. Yayi yayi, to sai ce ƙarshe shi ne ce mene? Fada arabahu anni magalubun fantasir. Sai ƙarshe Nuhu ya addu'a cewa ya Allah, to fa mutanen sun fi ƙarfi na, Allah ka sa mun hannu, Allah ka taimake ni. A wata yake cewa mene? Rabbi la tadhar al ardi min al kafirina, ya Allah kakka ban mutum ɗaya cikin kafarai. Wai shekara 50,000 mutum na wa'azi, sai da Allah siffanta shi da wata siffa, fa innahu kana abdan shakuran, cewa annabi Nuhu bawa ne mai godiya, mutum ne mai haƙuri, amma aka kai shi bango har sai da yawan addu'a ce la tazar alal ardi min al kafirin da yara, Allah kakka bar mutum ɗaya a cikin kafirai. To shine fa Allah ce to za mu ji abin da Allah ce shikenan, to ba komai, an shi addu'a ka. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah shi kyauta. To a nan ne ce rabbin surni bima kazzabun, ya Allah ka taimake ni saboda ƙarita da suka yi. Fa auhayna ilaihi, nan take muka wahi zuwa ga annabi Nuhu, anis na'il fulka, cewa Nuhu ka je ka sana'anta a jirgin ruwa, ma'ana iya kafinta kenan, cewa ka je ka jirgin ruwa. Sai je fara sara bishiyoyi, yana sara bishiyoyi, yana kataka, yana katakaye, yana gina, yana ta mene, yana ta kera wannan jirgin ruwa din. A suratul Hud ne ko? Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, lokacin yana wayasna'ul fulka, yana cikin aikin kera jirgin ruwan, kullama mala'a alaihi mala'un min qaumi, duk sanda wasu manya cikin jama'a suka zo ce suka gan shi, sakhiru minhu, sai sun ga mai iskilanci. Me suke cewa? A'a, Nuhu aikin wa'azi ya gagara, an koma kafinta, to in ka gaba ni ma akwai kujeru na sun lalace. To ai da wannan kake tidda mai rikici da kai ba, kai kana da abin da aka arziki ma ka kana fama da wannan abin, da mun sa ka sarkin kafintoci. Kullama malla, sai suna ta mai isgilanci, sakhiru min, Allah ce kullama marra alai, duk sanda suka wuce to sai sun mai isgilancin nan ba daɗi. Amma me ce da su? In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kun mana izgilanci za mu rama mu ma, akwai ranar ƙin dillanci.
Da ma kuma ci wani abun ko? To shine sai Allah yake cewa wa yasna, sai ce wa fa auhayna ilayhi an isna'il fulka, muka yi wahayi gar cewa ka kera jirgin ruwa bi a'yuna, da idanunmu, wa wahayina, da wahayinmu. Ma'ana za ka kera jirgin ruwan nan da sa idanunmu, sun kuma za mu yi kama wahayi yaya ya kamata jirgin ruwan ya kasance. Fa idza jaa amruna, idan al'amarin mai zo, shine ranar da za a hallakar da mutanen, wa farat tanur, kaga tanda ruwa, tanda waina, ruwa ya bullo a cikinta, to fasluk fiha min kullin zawjaini, ka shigar da, shine fasluk adkhil min kullin, daga dukkan jinsin halittar Allah, zawjaini, ka fidda, ka shigar da mana mata miji. Ma'ana bancin mutane suka yi imani da shi 'yan kaɗan, to sai ka nemi akuya da bunsuru, rago da tinkiya, sa da saniya, duka. Wato kun ga kafircin da ke shafa har dabbobi ko? Me dabbobi suka yi? Su suna da imanin da Allah, amma kafirin sun ja masu. Amma da haka annabi aka ce duka jinsin abubuwa duka mace da namiji ya ɗiba. Duk bishiya ce a ɗauki mace da namiji, wane ne duka mangwaro ne mace da haka akan ga ɗiba. Annabi Nuhu yana ta ɗiba yana sawa, yana ta ɗiba yana sawa, suna ta mai izgilanci. To kawai shikenan sai ga mene kuma? Sai ga mene? Sai ga wa yake da suna tanda wura ya buzo a cikinta. Annabi bai zai sa wannan mutanen kuma. Shikenan sai Allah ya ce mene? Ƙasa ta kece da ruwa, sama ta zubo da ruwanta gaba ɗaya. Bala'i, kana zaune a ƙafa ka sai ka jira ɓuɓɓul yana karo da ƙafarka, yana ɗaukar ɗaga ka ɓul, kana daddagewa. Kama haka nan da nan gari ga kuma sama ratatar ruwa na ta zuba kawai mala. Hikima abin da Allah ya masu kenan. Kafin ka ce aka ko ina cika da ruwa, jiragen su ma ba za su iya tafiya akan ruwa ba. Wanda suka haye kan dutse, dutsen ya je har ruwan ya bi su har can. Yana tafiya a cikin jirgin ya ga ɗan shi, ya ce kai yaro, ka zo kai imani ka hau jirgin ruwan nan, nan kaɗai tsira take fa. Wani ce oh, ni ba zan shiga jirgin ka ba, ban imani da kai ba, a ƙarshe ne zan shiga jirgin ka. Ga wani waje can kan dutse, can zan haye ruwan nan, biyan aka ba zai kai can ba. Annabi nuna ta mai wa'azi, kai yaro, wannan fa ruwan ba irin ordinary ruwa ba ne fa, kaka ɗauka akwai mai tsira cikin ruwan nan fa. Ka zuka kawai Allah ya fahimci cewa ɗan nan ba mai imani, kawai sai wata kumfa kawai sai ta kaɗa annabi Nuhu can, shi kuma ɗan ta wajen da shi, sai ɗan ya halaka, ya mutu kafiri. Ya iya Allah ya kaddara mai haka. Ba wai ya kasa wa'azi da shirye da shi ba ne, amma Allah bai rota ɗan shirya ba, saboda nuna mana cewa dan kai babanka wane ne, dan babanki wane ne, dan da ka cikin addini kaka ce ni dan wane ne. Kai ƙoƙari ka koyi halin wani, ka koyi shirya din, ka san addini. Allah na iya jarraba mutum ya iya yin shi, kuma Allah ya sa dan bai shiri ba ko ya bata shiri ba, akan samu haka. To kaga sai annabi ya zama kamar ne abun ɗaibe kewa a kai. Jama'a kuma ci wannan abun, Allah shi kyauta. To a ƙarshe haka annabi Nuhu ya shiga tafiya da wannan ruwa din, ya shigar da su illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum wa ahlaka, su ma iyalanka ka shigar da su cikin ruwan, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai dai waɗanda kaddara Allah ta gabata a kansu, shine sabaqa alaihi alqawlu ai alqadar alkauni, kaddar Allah ta gabata a kansu cikin iyalan naka, shine matar shi da kuma ɗan shi guda ɗaya. Allah ce wala tukhadibni fil ladina zalamu. In ka ga haka ta faru, kada tausayi ya kama ka, ka ce za ka magana kan azzalimai, ka ce kuma me yasa ai da an yi kaza da kaza da kaza, kawai ka shiru abinka. Innahum mughraquna, lalle halakar da su za a yi gaba ɗaya, ba wanda zai tsira. Sannan fa idza stawaita anta, sannan idan kai ɗin ka daidaita, wa man ma'aka alal fulki, da wanda suke tare akan jirgin ruwan, kun hau jirgin ruwan, kun hau, kun ruwa ya daga ku sama, ga ku akan jirgin, to fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimina, kace godiya ta tabbata ga Allah wanda shine tserar da mu daga mutanen da suke azzalimai, ai kafarai. Ina fatan fahimta. Ma'ana duk sanda Allah ya tsere kai daga wani bala'i, to akwai buƙatar ka gode wa Allah madaukakin sarki.
Sannan wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka, ka ce ya Allah ka sauke ni a wani masauki wanda ke mai albarka. Wa anta khairul munzilina, ya Allah kai ne mafi alkhairin masu saukarwa. Yanzu ba mu da ikon mu sauka akan wannan abin sai da mene? Sai da ikonka. A ciki a wace suratul Hud yake cewa jirgin man za ka tuka shi ka ce bismillah majriha wa mursaha, da sunan Allah gudanuwarta da tsawata yake ya Allah madaukakin sarki. To amma a da sai aka ce mana wannan shine addu'ar hawa abun hawa. Haka malaman allo suka koya mana, bismillah majriha wa mursaha, wayan kawo abun hawa wannan shine addu'a din. Amma ya tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ake faɗa in an hau abun hawa. Sannan in zaka tafiya akwai abin da ake faɗa. Idan ka hau abun hawanka, annabi kan kabbara sau uku, ya hamdala sau uku, ya istighfari, sai kuma ɗayi murmushi. Misali alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan minka warhamni innaka ghafurur rahim. Sai annabi sai dan murmushi akai haka. Kun fahimta? Haka aka ga sai na Aliyu yayi shi ma. Sai sabon shi Aliyu ce, Aliyu na ga ka hau kai wannan addu'a din, duk sanda in kawo raƙuminka sai kai wannan addu'a sai ka kai dariya, kuma ba ai abin dariya ba. Sai ce haka na ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallama. Kun yi da salaf suke kenan, kullun salaf so suke ga yaya manzon Allah ke. Ku lura shine in aka tashi lahira aka ce kowa ya bi wanda yake koya mai, wa za ka bi? Ina suka ce za su bi shehunai? Wani ma cewa wai ko annabi yana da rai, ko da annabi zai zo, ga shehunka ga annabi. A nan a ƙasar fa aka safa wai idan ka bi annabi to wallahi wai ka halaka, wai sai dai ka bi Shehu din. Wai mukamin ka bai kai ka bi annabi ba. Ka Allah tsino makareci mala. Allah fa cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina wa qul ya ayyuhan nasu inni lakum rasulun mubin. Allah ya ce ya aiko shi ga jama'a ne gaba ɗaya. Bu'is ilal aswadi ahmar kaza kaza, dukkan mutane Allah ya aiko mu ga shine aka ce mai koyi da shi. Kuma wa in tudi'uhu tahtadu, shine Allah ya ce idan muka yi masa biya mun shiryu. Fali hadar ladina yukhalifun. Amma sai wani ce maka a wai yanzu sai dai ka bi Shehu, shi Shehu ne zai kai ka wajen ƙarya ne, bayan da Allah ya ce haka. Sahabbai wa suka bi? To da manzon Allah ya rasu wa suka bi? Eh, da manzon Allah ya rasu sahabbai wa suka bi? Manzon Allah suka bi, sunnan manzon Allah suka bi. Ina fatan fahimta, dukka haka manzon Allah ake bi. Don haka jama'a, abun annabi shine abun koyi. Da haka annabi ya zo mana da in kawo abun hawa kai wannan addu'a din in za ka yi tafiya. Kuma kaka ce wai sai tafiyar nan in za ka yi daga nan zuwa Bauchi ko kuma Gombe ko ina ne. A daga nan za ki hau, za ki tafi kasuwar Tudun Wada, za ki tuka mota ki zuwa ABU ko min, duk akwai buƙatar ki wannan addu'a din. Tana na cikin Sahihul Muslim. Kun fahimta? Sannan idan tafiya za ka yi ka bar gari kuma akwai addu'a da ake ƙara shi ma, za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna bu'dah. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhuka min wasa'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Wannan shine addu'ar da zaka yi idan ka kama hanya. Yanzu zaki an sa kaya a mota, an shiga miki din mota, idan kai addu'a hawa abun hawa, sai kuma kai wannan addu'a ta tafiya ce ita kuma. To Malam Albani yana mana babu laifin kai wannan abun, duk da ban san madogarar shi akai ba. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Wannan shine abin da ya zo daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma faɗin bismillah majra mursa, wannan bai tabbata annabi yana faɗin shi in zai tafiya ba. Ko da gashi ishara ga Qur'ani ya zo a haka din, to amma ga abin da annabi zo da shi ya fi dacewa a yi riko da shi. Allah ka samu dace. Na'am, bismillah wala.
Ta ce inna fi zalika al-aya, lalle game da halakar da kafirai da aka yi da wannan jirgi din, lalle akwai ayoyi abin da nuna mana ikon Allah madaukakin sarki. Wa in kunna lamubtalina, ko da yake mun kasance mu masu jaraba al'ummomi ne, muna jaraba al'umma akan mu ga cewa sun yi daidai, ma'ana masu imani a yi masu sakamako mai kyau, kafirai kuma a masu mummunan sakamako. Allah kiyaye. Na mu je kissa ta biyu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Na'am.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قوم الذين كفروا وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
قومه.
وإن أطعتم
ولئن
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Na'am, Allah ce su ma sha'ana min ba'dihim qarnan akharina, sannan bayan wa'annan sun gabata, ba'dihim yana ishara zuwa ga mutanen annabi Nuhu da aka halaka kenan, shine an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka samar da wasu jama'a na daban kuma. Qarnan akhir ay jilun jama'atun akhari, wasu mutane daban Allah ya samar da su bayan halakar da mutanen annabi Nuhu. Malamai suka ce waɗannan su ne mutanen Adawa, su ne suka biyo bayan annabi Nuhu. Fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika ɗan aiki a cikin su, minhum daga cikin su kuma yake, muka aika a cikin su kuma daga cikin su ɗan cikin gida muka aika. Shi yasa wata sura suke cewa ai mu muna ɗauki ya Salihu ko ya Hudu, inna lana abin da suke cewa laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, da muna fatan ka zama kai ne oga shugaba, gashi ka zo da abin da ke saɓani. To suna da sha'awa a kan shi, da haka Allah ya koshi a cikin su ani ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Saƙon shine dai guda ɗaya, a bauta wa Allah, ku bauta Allah, ba ku da an bauta in ba shi ba, ba abu bauta na gaskiya sai in ba shi ba. Afala tattaquna, shin ba za ku yi tsoro ba idan kuka yi shirka abin zai biyo baya? Wa qala al malau, wa'annan dai mala'un sai suka ce, wa qala al malau min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'il akhirah, wa'annan shugabanni wanda suka kafirce daga cikin jama'arsa kuma suka ƙaryata liqa'il akhirah, wato haɗuwa ta ranar alkiyama, ba sai da ranar alkiyama ba. Wa atrafnahum fil hayatid dunya, muka jiyar da su daɗi a nan rayuwar duniya, suna da manya-manyan motoci, suna da manyan gidaje da kuɗi account da komai da komai, suna ta holewa. A taraf shine holewa, more rayuwa. Muka jiyar da su daɗin duniya. Sai suka ce mene? Ma hadha illa basharun mithlukum, wannan fa da ke wa'azin ba kowa ba ne face mutum irin ku. Ya akulu mimma ta'kuluna minhu, dalilin kasance fitin shine yana ci daga cin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabuna, sannan kuma yana sha abin sha daga irin abin da kuma kuke sha. Wala in atatum basharan mithlukum, idan kuka yi saki kuka yi da'a ga mutum irin ku, irin ku, ku bar duk abin da kuke koma kan shi, wallahi innakum idan la khasiruna, lalle kun zama asararru kuwa. In dai mutum ne irin ku a ce shi za ku bi, kun zama asararru. Aidukum annakum idza mittum, yanzu alƙawari yake muku cewa wai idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka zama ƙasa, an baje ta ta babba, kun zama ƙasa, annakum mukhrajuna, cewa wai ku za a fidda ku kuma a ce ai maku hisabi. Ai wallahi wannan ba zai taɓa yiwa ba. Haihata haihata, ci gaba.
هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Na'am.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Na'am, suka ce haihata haihata limatu aduna, nesa nesa da abin da ake muku alƙawari. Haihata kalma ce ismu fi'il amr, ismu fi'il amr, cewa ku yi nesa nesa da alƙawarin da ake muku, ma'ana kar ku yadda ku yi nesa ma da wannan magana din, alƙawarin cewa in kun za a tashe ku, ku yi nisa da shi. In hiya illa hayatuna duniya, suka ce wannan ba komai ba ne sai rayuwar mu ta duniya, na mutu wa na haya, mu mutu ne mu rayu. To kamar ya mutu mu rayu, suka ce mu mutu mu rayu shine da muna cikin mahaifanmu ba mu da rai sai a rayar da mu, haka ke faruwa. Wasu muka ce ma'ana shine iyaye su mutu ƴaƴa su rayu, iyaye su mutu ƴaƴa su rayu, kawai shine rayuwar duniya. Wa ma nahnu bimab'uthina, sam mu ba za a tashe mu a ce za a mana hisabi ba. In huwa illa rajulun iftara ala allahi kadhiban, shi Annabi Salihu din ko kuma Hudun lallai ba kowa ba ne face mutum ne wanda yawa Allah ƙarya, iftara Allah kadhiban, ya kirkiri ƙarya jingina Allah madaukakin sarki. Wa ma nahnu lahu bi mu'minina, sam ba za mu imani da shi ba. Gashi mutum sannan kuma yayi Allah ƙarya mu bi shi, kai ka ce gaske suke faɗa. Qala rabbi surni bima kazzabuna. Da magana ta kai ƙarshe dai sai annabin ya dace cewa ya Allah ka taimake ni saboda ƙaryatan da suka yi. Qala, sai Allah ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimina, dan kaɗan ya rage za su wayi gari suna cikin nadama. Amma qalilin la yusbihunna nadimina, dan kaɗan ya rage za su wayi gari suna cikin mene? Suna cikin nadama. Allah ba mu labari sautar Ahqaf ko suna ta abin nan sai mene Allah ya haɗo da hadari, dama sun dai ba samu ruwa ba, ga nan gari gabas ta duhu, hadari malam sun ɗauka hadin ruwa ne. Yawa zai ce ƴan uwana wannan hadarin na azaba ne, ka ce haza aridun mumtiruna, ka ce wannan hadari ne ruwa za mu sha, ruwan azaba za su sha kuwa. Allah ce mene? Bal huwa masa'ajaltum, abinda kuke gaggawan zuwan shi ne, rihun fiha azabun alim, wata iska ce mai azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana rukurgar dukkan wani abu domin ubangijinta. Fasbahu la yura illa masakin, da ta sauko sai aka gaba ɗaya ba komai sai gidajen su sun zama wata tittika gaba ɗaya. Fasbahu la yura illa masakin kazalika najzil qaumal mujrimin, haka muke sakamako ga mutanen da suke a mujrimai. Ina fatan fahimta. To haka suka Allah ya musu wannan azaba din. Wani lokacin dama Allah zai maka azaba sai ya zo maka da abin da sufar rahama in baka sani ba, dan ya riga ya hukunci akan ka dan ka ƙara zaƙewa. Allah shi kyauta. Qala amma qalilun la yusbihuna nadimina, sannu nan kusa dan kaɗan za su gari suna masu nadama. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai tsawa ta kama su wato da gaskiya ba da zalunci ba. Faja'alnahum gutha'an, muka sanya suka zama tittika. Kun san gutsa ko? Irin tarkacen ruwa ɗin nan, ana ruwa da damuna, farko farko damuna nan ruwa ta da gudu, ba ga wata tarkace a ciki haka ba, gutsu gutsu haka ko? To da aka yi masa haka suka zama gutsu gutsu. To kun ga annan wannan ayar Allah ya ce saiha, tsawa ce ta kashe su. A waccan aya kuma da kanta suratul Ahqaf Allah ya ce mene? Rihun, iska ce. Ahqaf kuma aka ce sarsani a cikin kamar ko a batun iktabat sa'atu wa shaqqal qamar, suratul qamar ko? Yawa can kuma Allah ce rihan sarsaran, iska mai gudu mai bin haka. Ina ba to shi wanda suka ce duka biyun aka hada masu, ga tsawa ta mala'iku, sannan ga wannan iska mai gudun masifa, sannan ga ruwan bala'i da Allah ya sauka masa a cikin gaba ɗaya. Wannan sun shiga uku. To har yanzu masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata addinin musulunci, to akwai yiwuwar Allah ya masu wata irin azaba mai kama da haka. Duk da Allah Ya ɗauke azaba gaba ɗaya irin wanda aka kafari, kamar da mu zo mu ji a kisar Annabi Musa. Daga sanda Allah ya kawo Annabi Musa aka halakar da Fir'auna, to sai Allah ya ɗauke kuma halakar da al'umma gaba ɗaya. Sai Allah ya shar'anta jihadi. Wannan jihadin shi sa kafirai sun fahimce shi da kyau, shi sa ba sa son shi. Su kuma musulmi sun gafala akan jihadi. Har ma akwai musulmi da ba sa son kalmar jihadi ma. Musulmi bai so an kace gar jihadi, sai ce ba son zama lafiya. Musulmi, Allah shi kyauta. Nan muka yi wa'azi akan interfaith, hanyoyi da ake bi na dabara na raddantar da musulmi da lalata musulmi addini. Muka yi bayan dalla dalla abin da malamai da aya da hadisi fa. Wai ce wannan malaman su ne ba sa son zama lafiya, kuma sai mun zauna lafiya. Wani zaman lafiya kuke da shi wa Najeriya? Ina zaman lafiya da kuke da shi? Wani zaman lafiya? Ina ke zaman lafiya din? Hasali abin da muke faɗa shi ne zama lafiya, a yi wa Allah da'a, a kaɗaita shi da bauta, abu manzon Allah sau da ƙafa, shine fa zama lafiya jama'a. Shi ke kawo zama lafiya. Yi wa Allah shirka da saba Allah, saba manzon Allah, shi ke sa Allah ya fishi da mutane, sauka musu da bala'i. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a ma Allah ya shiru. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Ku yi wa'azi, ku faɗi gaskiya, ku ƙi ƙarya, ku yi bayanin ƙarya, ko kuma ku ƙi, Allah ya muku da bala'i. Manyan kirkin ku cin ku ta addu'a a ji shiru. Allah shi kyauta. Don haka wanda suka jawo kansu, Allah ya ce fa ja'alnahum ghutha'an, muka sa suka zama diddika. Fa bu'dan liqaumiz zalimin. Allah ce kai, Allah wadai, nesa nesa da mutane suke azzalimai, mutane suke azzalimai masu shirka da saba Allah, Allah nesa da su. To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Za mu ja birki sai kuma sai ran Asabar kenan ko? To Allah ya sa mu dace, sai Allah ka mu din kenan. Abu da muka ne daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Akwai fa masu cewa suna neman addu'a da yawa jama'a, kuma haka ne gaskiya. Kuma addu'a in ku Allah na amsa, ana zuwa a ce godiya ce Allah ya amsa. To da Allah a ci gaba sa mutane cikin addu'a ɗin nan. Akwai ta matan daga Kano ta zo cewa ga halin da ke ciki kaza kaza da matsalolinta. Allah kuma muna addu'a Allah ya yi mata wannan damuwa din. Allah ka yi mata damuwa, Allah ka yi mata, ya yi mata damuwa kamar a ruwan ɗauke. Allah ka musanya mata daga wannan damuwa zuwa ga alkhairi da farin ciki. Sannan muna roƙon Allah ka biya mana bukatun mu dukan mu gaba ɗaya. Allah, dukkan muna da bukatu a wajenka, wasu mun san su muna roƙonka, wasu ma ba mu san su ba mu roƙe ka ba, amma kai ka san da su. Allah ka biya mana su ya Allah. Dole suke matsaloli ne Allah, wasu mun sani muna faɗa, wasu ba mu sani ba kuma Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka sa aljanna firdaus kuma ta zama koma a gare mu ya Allah. Allah ka sa mu cikin yan aljanna a wannan lokaci ya Allah. Ya Allah, iyayen mu sun mutu maza da mata, Allah ka gafarta masu. Kakanninmu su ma Allah ka gafarta masu. Malamanmu da malaman malamanmu da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu ya Allah, Allah suka mutu Allah duka gafarta masu. Allah ka haskaka kabarin su ya Allah. Allah ka haskaka kabarin su, ka yalwata masa kabarin su ya Allah. Dukkan al'umma musulmi suka mutu tun zaman Annabi Adam har zuwa yau, Allah muna addu'a gare ka, Allah ka gafarta masu. Allah ka haska kabarin su, Allah ka haska, ka buɗa masu a cikin kabarin su ya Allah. Masu buƙata aure, Allah ka ba su aure. Waɗanda suke da shi, Allah ka zauna su lafiya. Allah ka buɗa mana, Allah ka buɗa mana. Allahumma kafina bi halalika an haramika wa agna bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, masoya masu kawo agaji da taimakon addini ya Allah, da taimakon mutane, Allah ka taimaka masu ma. Duk wanda burin shi ko yana yi ko kuma da buri taimakon al'ummar nan, Allah ka taimake shi ya Allah. Wanda nufin su cutar da al'ummar nan, Allah ga ka gana ga su ya Allah. Allah ka mana maganin su. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.